A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Dan girman Alkur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan rana shine sirrin samun miji aure, samun mijin aure a cikin sauƙi da yardan Allah. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in dai ina ya matan da suke neman aure sun daidai a gida, kin yi shekara 24, 5, 6, 7 zuwa 30 baki samu aure ba, dan Allah ki je ki wannan sirrin da yardan Allah, kafin kwana 41 ake amfani da shi. Insha Allah kafin wannan kwanakin ya cika, saki samu wanda zai aure ki da yardan Allah. Kuma ina bazaura waɗanda mijinsu ya rabu da su kuma suna neman aure ba su samu ba, da Allah ki je ki wannan sirrin, insha Allah za ki yi mamaki. Allah Ubangiji subhanahu wataala zai fito maki da miji nagari wanda zai kula da ke da yardan Allah. Na'am. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka yadda yake, jama'a ina waɗanda suke kiran mu a waya, dan Allah lokacin kira yanzu shi ya fara daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10:30. Insha Allah duk wanda ya kira a wannan daidai lokacin da muka ambata na za mu ansa wayarsa. Amma idan ka kira ba wannan lokacin ba, in dai ba mu daga ba, da Allah a yi haƙuri, domin wani lokaci muna aiki, wani lokaci jama'a harkoki ya yi masa yawa. Ina fata an gane. Kuma ina waɗanda suke tura saƙo zuwa WhatsApp namu, insha Allah idan ka tura zai iya kwana 1, 2 zuwa 3, amma insha Allah in dai ka dai tura ne za mu duba kuma za mu baka amsa. Na'am, amma in dai sauri kake, ka je ka tare wannan lokacin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10:30 na dare, insha Allah idan ka kira daidai wannan lokacin za mu amsa tambayarka. Allah ban ya samu dace. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing. Jama'a, wannan sharing yana da matuƙar muhimmanci domin shine zai ba al'umma annabi dama da yawa daga cikin al'umma annabi musulmai su masu amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Dare dare ranar Alhamis, wato daren Juma'a kenan, bayan sallar isha ranar Alhamis, wato daren Juma'a, idan kin gama duk abin da zaki yi, abin da ya rage maki kawai kwanciya, zaki je ki kwanta, sai ki yi alwala, sai ki tada nafila raka'a biyu. Idan kika yi sallama, kowace sura zaki iya karanta. Idan kika yi sallama, sannan sai ki miftahul amal, wato istighfari 100, a salati annabi 100, la ilaha illallah kafa 100. Idan kin gama, sai ki yi wannan wato alam nashrah, wuridin alam nashrah, ana yin kafa 313, kafa 313, alam nashrah laka sadrak, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqadha dhahrak zuwa ƙarshe, ana yin kafa 313. Idan kin gama, sai ki daga anna, sai ki roƙa buƙatar ki ake wannan mijin auren da kike nema. Allah ban ya zaɓo maki miji ta gari, miji na gari wanda zai kula da ke, wanda zai zama mutunci, wanda zai zama mutuncin ki, kuma mai addini, mai tsoron Allah. Allah ya zaɓo maki wannan mijin. Idan kika gama wannan, sai ki je ki kwanta. Washe gari bayan sallar asuba, idan kika hida da sallar asuba, kafin ki fara yin komai, kina hida da sallar asuba, kafin ki fara yin komai, sai ki yi wannan wuri din, sai ki karanta waɗannan ayoyin a cikin ruwan, ki zuba wani ruwa mai kyau a cikin kofi. Da sai samu ne, idan aka samu ruwan Zamzam ko ruwan sama yana da kyau sosai. Na Zamzam, idan aka samu ruwan Zamzam yana da kyau, amma in baki samu ruwan Zamzam ba, ki yi amfani da ruwan sama. Ina fata an gane. Idan kin zuba wannan ruwan a cikin kofi mai kyau, sannan sai ki tofa waɗannan ayoyi. Wannan ayoyi guda hudun nan shine zaka tofa. A farko Dai zaki tofa alam nashrah laka sadrak zuwa ƙarshen sura, zaki tofa kafa bakwai, kina karanta kina tofawa cikin wannan ruwan. Idan kika gama sai ki karanta qala Musa ma ji'tum bi sihr inna Allaha sabitilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Ana tofa kafa bakwai a cikin wannan ruwan. Idan kika gama tofa wannan qala Musa ma ji'tum bi sihr inna Allaha sabitilu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin kafa bakwai. Idan kika gama tofawa sai ki tofa wannan wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimati walau kariha al-mujrimun. Ana tofa kafa bakwai. Kun gansu yadda rubutun shi yasa muke rubutawa saboda mutane su gane. Sannan sai a tofa wazayanna halin nazirina, wazayanna halin nazirina, ana tofa kafa bakwai. Waɗannan ayoyin idan aka gama tofawa a cikin wannan ruwan sai ki yi niyya, ki yi addu'a, sai ki sha, sai ki dan rage ruwan kaɗan kawai za ki dan rage, sai ki shafa fuskar ki, shikenan, sai ki je ki ci gaba da abubuwan da za ki ringa yi. Kullum haka za ki ringa yi har tsohon kwana. Ana yin kwana 7, ana yin kwana 21 kuma, amma wanda ya fi yawa kwana 41 ne. Insha Allah idan kin ɗau adadin kwana 41, kafin wannan kwanakin ya cika, Allah Ubangiji subhanahu wataala zai fito maki da miji nagari da yardan Allah. Wannan sirrin yana da kyau sosai, kuma ko namiji man da yake neman aure zai iya yi. Ina fata an gane. Idan ka kasance kana neman aure, kana so Allah ya baka mace ta gari, ka yi wannan sirrin, insha Allah zaka samu. Ko mutum in dai aka ce wai mace aljanu ne suke damunsa, suna damunta, suna hana ta aure, ta yi wannan sirrin, insha Allah sai ta samu miji na gari. Sai ya samu miji na gari da yardan Allah. Jama'a, da Allah kar ku yi wasa da wannan sirrin, yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ubangi ya samu dace. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan WhatsApp number ne mu dan man ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kin tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya biya mana bukatunmu, ya ba mu ga waɗanda suke neman aure, matan da suke neman miji, Allah Ubangiji ya zaɓo masu mijin nagari mai addini mai tsoron Allah. Kuma ga mu maza inda muke neman matan aure, ya Allah ka ba mu matan aure, ka zaɓo mana matan aure masu jin tsoron Allah wanda za su yi biyayya ga miji. Allah ka zaɓo mana su dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya ba mu sadi nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kan tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah bange samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.